Ya ce la, ki koma farkon ayar.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم
Lokaci lokaci gaskiya ne.
فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Fanqalabu.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله.
Wallahu.
والله ذو فضل عظيم.
Ayoyi guda biyu, aya 173 da 174, sun ambaci magani. A taƙaice Allah na cewa alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'ma. Duk lokacin da kafirai suka haɗu kan musu za su musu sharri, in kika dinga faɗin wannan kalma wallahi zaki tsira. Duk inda matsala ta kai matsala, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma kina faɗi kuma da imani, kina faɗi kina gyara aikinki, ba kana hasbunallah kana zuƙanta ba hasbunallah kana bin mata kana iskanci a gari, hasbunallah kina yawa baki da hijabi, kina bayyana adonki. Je ki karanta Qur'ani mai girma, sura mai lamba 24, aya ta 30 zuwa 32. Allah ya ce kada mace ta bayyana ado sai ga mutum 12. Ki sake karanta sura mai lamba 33, aya ta 59, an ce a sa hijabi. Na so shine masu tana Qur'ani mai girma. To wannan shi ma magani ne. Hasbunallahu wa me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A dinga faɗin wannan. Sannan kuma ayar da zan gaya muku ta ƙarshe saboda lokaci ya riga ya tafi. Ku sake ɗauko Ƙur'ani sura mai lamba 3, aya 135 zuwa 36. Nan kuma ta ambaci cutar zunubi da kuma maganin tuba. Ku karanta ta, mai Allah ta'ala ce a wurin. Ba ita bace, wallazina.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Na'am.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ulaika.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنة تجري
Wa jannatun, akwai madda.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
To waɗannan ayoyi guda biyu, aya 135, 136, suna magana ne kan ainihin wato cuta da magani. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa ma yaghfiru illa Allah wa lam yusirru ma ya'lamun. Waɗanda idan suka aikata sabo ko suka zalunci kansu sai su tuna Allah, sai su istighfari, sai kuka, ba sa dogewa akan laifi. Waɗannan suna da falala da daraja da mutuntawa da kimantawa. Kin ganin an ambaci ciwo ɗaya, wani ciwo ne? Ciwon zunubi. Da magani, wani magani ne? Wato gafara da kuma tuba da nadama zuwa ga Ubangiji. Ƴan uwa musulmi, a gurguje, musulmi ba shi da ainihin magani fiye da Ƙur'ani. Lokacin da muke magana kan waya a matsayin matsala a technology zamani, waya tana da amfani kuma tana da illa. Na gaya muku illoli wajen guda 15. Amma tun da na ambaci Qur'ani kuma mu ambaci wato aya ta ƙarshe a cikin wannan jere, malaman musulunci sun ce haramun ne ka yi ma Qur'ani abubuwa kamar haka. Haramun ne ka yi matashin kai da Qur'ani. Haramun ne ka kwanta bacci kafa kana kallon Qur'ani. Haramun ne ka lakuci yawo kana jiya takardar Qur'ani. Of course mun yadda yawo ba najasa ba ne, amma kazanta ne. Haramun ne kai wurgi da Qur'ani, ka ce wani ga Qur'ani karanta, la yajuz. Haramun ne ka ɗora wani littafi kan Qur'ani, ko da hadisi ne, ko da littafin tafsiri ne. Sai.
Sai dai Qur'ani kan Qur'ani, saboda innahu lakitabun aziz, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa tanzilun min rabbil alamin, a cikin sura mai lamba 56, suratul waqi'a. Haramun ne kuma wato ana karatun Qur'ani ka katse. Mun ambata haramun ne mutum ya sa Qur'ani a matsayin ringing tone. Na gaya muku ko? Saboda dalili nawa? Dalili nawa? Dalili nawa? To ya kamata mu kiyaye wayoyi. A ƙarshe, ka sai waya ka mallaka duk wanda kake so, amma ka mai da hankali. Kuma akwai ka'idar waya, kar ka kira waya cikin dare. Akwai wanda suke malamai rashin ladabi, kana bacci a gida da iyalinka sai ka ji waya gar, malam ni ne. To kai ne wa cikin dare dan uwa? Ka san matsalar da nake ciki ni ma? Misali, akwai adabu alhatif, ina fata ku gane da kyau. Haka kuma na biyu, ba a yadda ba ka yi waya lokacin da ka san an tada sallah. Na uku, na gaya muku laifi ne kai ka dinga ce hello hello. Na gaya muku asalin kalmar hello daga hellfire ne, wuta. Kamar da suka kira Mohammed, asalin Mohammed daga hound ne, kuma hound na nufin karen farauta. So da ka sa ba za ka ce mai Mohammed na amsa ba. Sunana Muhammad, kar ka ce Mohammed, ba zan karɓa ba. Haka kuma ko Ahmed. Mu ba yan boko ba ne, mu addini muka karanta. In mun yi boko mu musuluntar da boko, ba kafirin boko ba. Ina fata kun gane ko? Sannan kuma wallahi ina muku nasiha, ku daina saya ma yara 'yan mata ƙanana waya kuna ba su. Haɗari ne, dan akwai yara 'yan matan da waya ta halaka su. Akwai yaran da ke zuwa lokacin tahajjudi da waya, ba tahajjudin ke kai su ba, maza da 'yan mata ke kai su. To muna fata Allah ya kiyaye, ya kuma tsare mu, ya kuma kare mu. In za ka sa waya ka dinga sa karatun Qur'ani, babu laifi, amma ka dinga sa ainihin waya a kunni kana gida kai kamar kadangare dangwala gwada, misali, ina amfanin sa misali, subhanallah. Sannan kuma yi da hankali, idan mahaifinka ya maka waya, an ce ita kanta wayar kamar ta bata, saboda girman iyaye. Ka ce ya abi, ya ummi, tattasilu bi, magana mai kyau. Allah ya ce iyaye a girmama su. Je ki karanta aya mai lamba 151 a cikin sura ta 6. Allah na cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ya kamata a kiyaye. To wannan a takeice shine wannan lacca ƙwarya ƙwarya dan taya wannan dan uwa murnar aure da ya samu. Kuma aure kun san abu ne muhimmin gaske. Ta yiwu a lacca ta dare na yi magana kan amfanin aure. Aure na da alfanu aƙalla guda shida, za mu ambace su, sannan mu ambaci hanyoyin da ke sa a samu zaman aure mai kyau da matakan neman aure. Kuma na sha faɗa a lakcocina a Kaduna, a sauran wurare, in za a yi aure na sha faɗa a samu abu tara. Namiji ya fi mace abu uku, ita kuma ta fi shi abu uku, su haɗu kan abu uku. Wannan na sha faɗa lokaci da yawa. Mai yiwa lakcan mu ta yamma kafin komawa ta gida gobe Kano insha Allah na takallam. Muna fata wannan ango da amaryarsa Allah ya ba su zama lafiya da kwanciyar hankali, ya ba su dhurriya tayyiba salihah taqiyya khashi'a abida. Waɗanda ba su da shi Allah ya ba su, waɗanda suke da shi Allah ya ba su iko riƙewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Da Allah mu yi haƙuri mu ɗan yi shiru dan Allah. Za a karanta tambayoyinku ne. Masu fita da Allah su yi haƙuri su dakata mana. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ta farko tana cewa malam, menene ya kama wane ne ya kamata ya fara sallama, wanda ya kira waya ko wanda aka kira?
To wanda ya kamata ya faɗa, Allah ku yi haƙuri da Allah. Bayan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In aka zo karatu haƙuri ake yi. Wadda take da uzuri ta fita ba tare da ta janyo wa mutane kila ko ta ɗauki hankali ba. Allah ya samu dace.
Wa ya kamata ya fara ansa sallama? Allah ya ce la tadkhulu a cikin sura mai lamba 24, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, suratu an-nur. Tunda ya ce kar ku shiga gida sai kun yi sallama, saboda haka idan mutum ya kira ka kamar gidanka ne ya zo, shi ya kamata ya fara sallama. Ina fata an gane ko? Wannan ita ce amsa, wallahu alam.
Wannan ta ce assalamu alaikum, don Allah malam, za ka iya sa karatu a waya in za ka kwanta bacci ka kunna shi har bacci ya kwashe ka?
Wannan ko? Wannan an ba da amsa kan wannan, amma a gurguje, ko da kuka ji muka ce haramun ne a mai da Qur'ani a matsayin RT ringing tone, to sun hana mu jifa. Bayan Allah ku shiru dan Allah. Eh, da Allah ku yi shiru. Ayi haƙuri, ayi haƙuri da Allah. Madalla, madalla. A'a kai, ya za ka yi duka? To, a bai kamata ya duka ba ko? To da haka ina so ku ji da kyau. Idan mutum yana da ƙur'ani da ya sanya ma wayan shi, ya halatta ya kunna wannan ƙur'anin a waya har bacci ya ɗauke shi. Wallahu alam.
Wannan ta ce malam, mace ce ta tsinci kanta a hali na rashi, ba ta da shi, babu abin da za a ci, babu abin da za a sai omo ko sabulu da sauransu, sai ta sami rabo, Allah ya bata juna biyu, bai kai ko ina ba domin ta gane cewa tana da ciki, sai ta yi yunkurin cirewa. Malam, mai hukuncinta?
Ta yi laifi. Dan me zaki cire juna biyun? Waye baki shi? Dan me zaki cire? Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u qima innahu alimun qadir. To dan me zaki cire? Ba daidai ba ne. Annabi Zakariya a cikin sura mai lamba 19 aya ta farko zuwa ta biyu ya roki Allah da fa habli min ladunka waliya yarithuni har zuwa ƙarshe. Saboda haka ki cire laifi ne, amma malaman musulunci sun zauna a majalisar fiqh ta duniya, wato the World Council of Fiqh a Jidda, Saudi Arabia, shekaru kusan 19 da suka wuce, sun ba da fatawa in dai an tabbatar jariri a cikin mace yana mata barazana zai kashe ta, to ya halatta a zubar da cikin. Amma da sharaɗi sai an samu likita na farko ƙwararre musulmi, na'am, kuma wanda yake mai imani. Amma ko da kafiri ne, in ƙwararre ne shikenan. Amma duk da ciki haramun ne, laifi ne, yar uwa, saboda talauci. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku, kar ku kashe ƴaƴa. A cikin Qur'ani mai girma, sura ta 6 aya 150 da ainihin wato nawa ɗaya, da kuma sura ta 17 aya 31, ya ce wala taqtulu auladakum ashar imlaq, dan kashe ƴaƴa saboda talauci. Nahnu narzuqukum narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Kashe ƴaƴa hadari ne kuma laifi ne. So kar ayi haka. Allah da ya hana shi kuma zai bayar. Allah ya wadata mu gaba ɗaya.
Malam, menene hukuncin wacce take yawan ganin maniyi da maziyi a koda yaushe ba tare da sha'awa ba?
Mutane iri-iri ne. Wasu mutane Allah ya su masu zurfin sha'awa. Sayyidina Ali yana cewa, Allah ya kara masa da, ya ce ni mutum ne mai yawan fidda maziyi, inji Sayyidina Ali. Yace ina so in tambayi Annabi amma ina jin kunya saboda yarsa da nake aure. Yana nufin wa? Yana nufin wa? Yace sai na aiki Al-Miqdad ibn al-Aswad ya je tambayi min Annabi. Sai ce duk lokacin da ka zo sallah sai ka sake alwala. A iya samu wannan game da mace saboda yanayin halitta, yanayin biological composition na mutum yakan sa ya kasance haka. Misali, in ya zamanto maniyi na yawan fito mata ko maziyi ba da sha'awa ba, wannan ba a damuwa da shi. Akwai lokacin da maniyi in ya fito ba za ka yi wanka ba. Akwai wanda in aka gaura masa bakin mari sai maniyi saboda shan wahala. Akwai wanda in ya sha magani mai ɗaci sai fidda maniyi. Akwai wanda in ya ɗauki kaya niki-niki, halitta ce. To irin wannan malamai sun ce ba za a yi wanka ba saboda ya saba maƙaya da fitowarsa. So haka ke ma in ya zama kamar ciwo sai ki je ki ga likita neman magani, saboda ka'idar fitowarsa Ba haka ya kamata ba, yakan fito a wani irin yanayi ne da kowa ya sani. Wallahu a'lam.
Wannan ta ce tana yin al'ada ta kwana 5, amma sai al'adan ta canza mata zuwa kwana 6, wasu lokuta zuwa kwana 7. Da ta je asibiti sai aka ce mata tana da matsala. To tambayar ta anan shine, idan ya haura waɗannan kwanaki 6 har zuwa 7, za ta iya ci gaba da ibadarta?
Jinin ya mace yakan zo dama a irin wannan yanayi ne. Hadisai guda uku sun yi magana kan jini: hadisin Hamna da hadisin Zainab da hadisin Fatima. Duk matsalar jinin haila karanta su, samu malami ƙwararre zai maka warawara akan wannan matsalar. Jini ne da Allah ya rubuta ma ya mace, ba kuma matsala bane. A gaskiyar magana, in ba ta jinin ba, ba ta da lafiya. Lafiyar ta shine jinin ya zo. Da haka ne ma malamai suka ce idan mace ta je aikin haji, wannan zan baku wata fa'ida ne kuma, tana son ta yi ɗawafin bankwana amma jini ya zo mata, ya halatta ta sha ƙwayar magani ta tsayar da jininta? Suka ce ya halatta, sai dai matsalar ita ce ƙoƙarin dakatar da jini zai haifar mata da abin da suke kira side effect, wato cuta, saboda shi jinin halitta ne. Amma dangane da tambayar ki, kina yi kwana 5 ne sai ya zoɓa, kika je asibiti aka ce baki da lafiya, to sai ki amfani da maganar likita dan ƙwararre ne a fagensa. Ki amfani da kwanakin ki 5, abin da ya ƙaru kan kwana 5, 6, 7 ba ruwanki da shi. 5 shine jininki, abin da ya ƙaru ki sallar ki, mijinki ya kusance ki da abin da ya kama da haka. Wallahu a'lam.
Wannan ta ce ta yi ma mahaifiyarta laifi, sai mahaifiyarta ta ce za ta tsine mata idan ta yi fushi, idan ta yi zuciya za ta tsine mata. To idan ta tsine mata, zai bi ta?
To bai kamata a dinga tsinuwa ba. Ya tabbata a hadisi: laysa al-mu'min bil fahash wala ta'an wala la'an. Kuma cikin hadisin Bukhari da Muslim, kamar da ya zo cikin hadisin Ibn Mas'ud, Annabi sallallahu yana cewa mutum jarumi shine wanda ke tausar ransa in yi fushi. Jarumi kenan, shine jarumi. Jarumi ba mai yawan faɗa bane, ba mai yawan rigima bane ko tsinuwa. Ba a san ka da jarunta in ka zama mutum haka ba, alal misali. Na fata kuna ganewa. Ballantana uwa. Uwa in ta tsine maɗa, ana fa jin tsoro zai iya kama shi, saboda bakinta akwai dafi. Da haka dan Allah ko iyaye, kar ku yi haka. Duk laifin da ya suka yi muku, ku ce Allah kai masa albarka, shine abin da yafi kamata. Man kika ce Allah ya tsine, to shikenan. To sai dai kuma idan uwa ta ce zan tsine miki in kika yi min laifi, to laifin nan da gaske laifi ne? Idan kin bi Allah ne, ita kuma tana ganin bin Allah laifi ne. Misali, ta ce ki daina sa hijabin nan, kullum kina kunshe jikinki, yaya samari za su ganki su sauke? Ka san akwai shedanun iyaye da ke wannan magana, shedanu. To sai kika ce ni zan bi Allah, dokar Allah ne, zan tsine miki. Ahab, in ta yi tsinuwar za ta dawo kanta, dan ba da haƙi ba ne. Amma in dai biki bi ta ba ne, kin mata rashin mutunci ta tsine miki, to lallai akwai jin tsoro abin zai kama ki. Allah kuma kiyaye.
Wannan ta ce, malam, tambayar ta nan shine, ta ce ni ce nike zuwa makaranta fiye da shekara 50, amma malam bana fahimtar komai. So malam, don Allah a ban shawara.
Ki ci gaba da zuwa, ki yi haƙuri. Wani malami ya ce ba a samun ilimi sai da abu shida. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani: ذكاء وحرص وافتقار وبلغات وإرشاد أستاذ وطول زمان. Kun ga ya kama da baitocin da kuka haddace mana Tudun Nufawa a ko? Amma ba shi bane wanda bane wannan. Baka samun ilimi sai da abu shida, shine kuma na gaya muku. Kuma wani malami yana cewa idan kana son ilimi sai ka haɗa abin da ake kira mafkari: M motivation, O organization, P participation, C cooperation, A attention, R readiness, I intention. Waɗannan su ne. Idan kika je kina neman karatu shekaru 50, wallahi Allah zai baki lada. Ki yi haƙuri, ki yi ta jurewa. An ce wani mutum, mutumin Kano, ya je karatu Masar. Barin baku labari. Ya je karatu Egypt. Mutumin nan duk abokanan karatunsa sun dawo gida, shi kuma ya kasa samun karatun. To shi ne ya zauna yake ta kuka yana, ya Allah, ya Ubangiji, Abokanai na sun zo har sun koma gida, ni na kasa. Yana ta kuka, to yana kan kukan, na fata kuna ganewa, sai ga tururuwa ta ɗauko abinci za ta kai, kun san tururuwa da aiki, za ta kai ɗakinta, sai ta faɗo, sai ta sake koma kan abincin, za ta ɗauka ta tafi, sai abincin ya faɗo, ta sake saukowa wajen sau shida. Sai ce to ashe wani karatu ne Allah ke koya min anan, ma'ana bari in dage in ci gaba da yi, ga tururuwa Allah ya koya min karatu ta hanyar tururuwa. Saboda haka idan kika kasa ganewa, ki haƙuri ki ci gaba. Mai yiwa ba kya gane karatu ne saboda kina da sakaci da yawa, ba kya yin muraja'a, ba ki da abokanan bita, ana baki karatun da yawa, ko kuma yanayin kwakwalwarki ne, domin halitta halitta ce. Wani sai ka gaya masa baki ɗaya ya riƙe, wani kuma sai ka faɗa sau 10. In ba ku addu'a? Ba ma tsibbu mu, ba tsibbu bane, ba ma tsibbu mu. Addu'ar ita ce, Allahumma inni astawdi'uka ma 'allamtanihi farduhu ila inda hasalai. Ku faɗi, Allahumma inni astawdi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Wa ta haddace? Ƙwarai da gaske. Ko? To Allah ya samu dace, bismillah.
Wannan ya shafi aikin hajji, amma dai ya shafi aikin hajji sai dai ka bata
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum. Wannan ta ce, malam, ina tambaya akan haji, yaya ake yin tamattu'i a haji? Sannan tambayan ta biyu kuma, ina ne miƙatin Najeriya? Tambayar ta uku kuma, wani irin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Nagode, Allah mai da malam gida lafiya.
Ku faɗi, Allahumma inni astawdi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya, fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Yana da kyau, muna ɗalibai 'yan makaranta mun karanta wannan kuma mun ga amfanin haka ƙwarai, amma ka haɗa da dagewa kuma. Ta yi tambaya gaskiya wanda tambaya ce mai tsayi. Hajji, na.
Wanda yake ƙoƙarin rubutawa ya ƙara rubuta musu.
To alhamdulillah. Hajji Allah ya faɗa a aya mai lamba 196 da 197 a cikin sura ta biyu, ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ko ba haka ba? Kuma ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ya kuma faɗa a cikin sura mai lamba 22, wa azzin fin nas bil hajji atuka rijala, har zuwa ƙarshe. Hajji farilla ne, amma tana maganar wani hajji ne yafi ko ya ake tamattu'i? Right, yanda ake tamattu'i shine, da Allah ku ji da kyau. Idan zaki je aikin hajji, misali bana ɗin nan, Allah ka sa mu tafi. Na'am. Na'am? Wace addu'a wannan? Babu. Ba za ki samu ciki ba. Ai an ce wani yana rubutawa, ai ko? Wani yana rubutawa. Khalas. Eh, ku bari mu amsa wannan tambayar tukun. Da Allah ku sa kunni da kyau. Shi haji tamattu'i yanda ake yin sa, kuna ji na? Idan kika isa ƙasa mai tsarki a lokaci wanda yake da wuri, yanzu misali yau muna ƙarshen Shawwal, sai kika tafi Saudiya yanzu, to da kin je sai ki fara yin umra. Idan ka yi umra, to sai ka koma gida ka cire ihraminka in namiji ne, ko ki zauna cikin ba wata ibada kuma misali, amma sai ki jira ranar 8 ga watan Zulhijja sai ki koma haraminki. To wannan ihramin da kika shiga da kuma cirewa da kai ka sake shiga daga baya, wannan dan tsakanin ana kiransa tamattu'i. Faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadi, a cikin aya 196 chapter 2. Saboda haka wannan shine tamattu'i.
Ina ne miƙatin mu? Miƙatin mu guda biyar ne, ku ji da kyau. Abinda ake ce ma miƙati ya jama'a, wurin da ake ɗaukan aikin hajji. Wuri biyar ne: Yalamlam, Karnul Manazil, Zulhulaifa, Juhfa da kuma ina ne Zatu Irqin. Wuri guda biyar ne. Amma mu mutanen Afirka da mutanen Egypt da mutanen Syria, miƙatinmu ana kiransa Juhfa. Juhfa kuma ko mota kika shiga daga Jidda zaki tafi Madina, kilomita 40 zuwa 80 zaki iso Juhfa. Zaka ji an ce hadha tariq ila Juhfa, amma Juhfan nan a yanzu ruwa ya cinye Juhfa yanzu nan. Saboda haka sai miƙatin mu ya koma gindin ruwa, wani ƙauye da ake kira Rabigh. Ina fata kuna ganewa ko? Saboda haka miƙatin mu kenan Juhfa, amma yanzu ya koma ruwa. Amma idan kika tafi misali Madina, sai ki bar miƙatin ƙasar ku, ki ɗauki ihrami daga miƙatin mutanen Madina, Dhul Hulaifa, wanda shine miƙatin da yafi kowanne nisa daga ina? Daga Makka. Wannan kenan a takeice. Ta uku tace me?
Wani haji ne manzon Allah?
Wani haji ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Manzon Allah qirani yayi alaihi salatu wassalam. Qirani combination, dan akwai tamattu'i, akwai qirani, akwai kuma me? Ifradi. To manzon Allah qirani yayi, amma ya gaya mana cikin hadisin Jabir cikin Muslim cewa ina ma da tamattu'i ne. Dan haka malamai suka ce tamattu'i ya fi lada, kuma wallahi gaskiya ne. In kika samu dama ki je ki tamattu'i, amma in kika yi tamattu'i sai kin ba da hadaya, zaki yanka dabba. In baki da kuɗin dabba zaki azumi 10, 3 a Saudiya, 7 in kika dawo gida Najeriya. Tilka asharatun kamila, 10 ta cika kenan. Wallahu a'lam.
To, saboda gurewar lokaci nan za mu dakata da waɗannan tambayoyi. Yawa, me wannan tambaya akan aikin haji, za mu taimaka mata da littafin aikin haji, ta same shi wajen Abubakar insha Allah. Wannan walima da aka yi albarkacin auren Aliyu Bello mai kusa da Fatimatu Abubakar, kamar yadda malam ya addu'a Allah ya albarkaci wannan aure da ma sauran aururukan da aka yi kafin su. Yanzu lokaci yayi da a gurguje zamu ba Malam Ibrahim minti 1 yayi jawabin godiya a madadin amarya. Malam Ibrahim, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da azurta mu da malam wanda ya takakka daga Kano don gudanar da muhadara don wannan aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta wani ɗaya daga cikin ɗan uwanmu da shi. Muna wa malam addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna fatan duk wanda ya zo nan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya albarkace mu da abubuwan da malam ya gaya mana, mu sa su a zukatanmu mu aiki da su. Wanda ba su da aure kuma muna fatan maza da mata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mazaje na gari mata, maza kuma ya ba su mataye na gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wannan aure albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah Malam Ibrahim, a gurguje kafin a tashi akwai muhadara da za a yi kamar yadda Malam ya faɗa na maza yau bayan sallar isha'i insha Allah a wannan wuri, duk dai saboda munasabar wannan aure da aka yi na Aliyu Bello mai kusa da kuma Fatimatu Abubakar. Sannan insha Allah ta'ala ranar Asabar, ba wannan Asabar mai zuwa ba ta sama, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai ma mata karatu a masallacin Juma'a da ke SMC Unguwan Dosa insha Allah. Gaba ɗaya ne muka kawo ƙarshen wannan zama, amma kafin nan akwai takaddu na addu'a. Malam, wasu na neman addu'o'i na rashin lafiya, masu rashin lafiya suna son kai musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Wasu iyayensu ne ba su da lafiya, wasu ‘ya'ya ne, Wasu laruroji daban-daban, wasu kuma mazajen aure suke nema, wasu kuma zaman lafiya suke nema da mazajen su. Malam, a saka cikin addu'a. Eh, na faɗa, za a yi muhadara. Za a yi muhadara an jima na maza insha Allah a wannan masallaci bayan sallar isha'i insha Allah. Don haka ana buƙatar mata su gaya ma mazajensu masu mazaje, wacce ba ta da aure ta gaya ma mahaifinta, akwai muhadara an jima insha Allah. A maganar addu'ar da malam yayi kuma, okay, wa ina zai wannan addu'ar da
Na'am, ko lokaci ko da lokacin sujada.
Okay, addu'ar da malam ya ba da yanzu, baran da ya ba da sadaka fi sabilillahi, ya ce a kowane lokaci za a yi, ko a sallah ko kuma bayan gama karatun Qur'ani, kowane lokaci, kamar yadda malam ya faɗa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليكم السلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan ka uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau yammaci ne na Talata, ko da malam ya ce 29, wasu na cewa 30 yau ga watan Shawwal 1300 ko kuma 432. To tare da cewa ba a bani wani maudu'i ba buɗaɗɗe dangane da wannan tattaunawar, amma kafin haka muna ƙara murna ga waɗannan 'yan uwa namu guda biyu, ango da kuma amaryarsa, Muna muku wannan addu'a fitacciya, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. To amma ɗazu lokacin da nake gabatar da darasi ga iyayenmu mata, na ɗan yi hannunka mai sanda dangane da me nake so na faɗi a wannan yammacin, cewa fa'idodi kamar biyar na aure. To sai dai kafin haka, aure menene aure? Aure na da ma'ana a harshe da kuma ma'ana a shari'a. Ma'anar aure a harshe shine ka ɗauki wani abu ka haɗa shi da wani abu. Wannan ita ce ma'ana ta harshe, suna kiransa al-ma'ana al-lughawi, idkhalu shay'i fi shay, wani abu ya shiga cikin wani abu sai a ce aure. Amma a harshe ba wannan ma'anar muke nema ba. Har sukan ba da misali, sukan ce nakahatil hasa akhfafa al-ibil, nakahatil hasa akhfafa al-ibli, wai tsakuwa ta aure kofatanni na raƙumi. Idan ita tsakuwa ɗin ta shiga cikin kofatan raƙumi, sai tsakuwar ta nane har ya zama ɓangaren kofatan, sai a ce a wannan tsakuwar ta aure. To kaga nan ma'ana aure kenan, idkhalu shay'i fi shay. Kuma sukan ce nakahal aina an-nawm, nakahal aina an-nawm, wai bacci ya aure ido. In aka waye gari ido na ta abin nan, saboda wai shigan da bacci ya mai ido, sai a ce ma bacci ya aure ido. Kalli kalmar ya aure, shine mahallin shahid. Kuma da Hausa ai Bahaushe kan ce kai dai mantuwa ta aure ka. Ban sani zage zage kuna wannan Hausan anan misali, mantuwa ta aure ka, ma'ana mantuwa ta zama kamar matakka saboda yawan mantuwa da kake yi. Almuhim, wannan shine ma'ana da zaka iya hararwa na harshe kan abin da ake nufi da mai aure. An gane ko? Shi yasa a cikin sura mai lamba 24 wajejen aya ta 2, malamai suka samu saɓani wajen fassara ayar. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة. Kaga والزانية لا ينكح إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Wasu suka ce abinda ake nufi da la yankihu, suka ce annikah ana nufin ma'ana ne kawai irin harshe, ma'ana mazinaci baya zina sai da mazinaciya. Ko da dai wannan tafsiri ne gaskiya mai rauni, marjuh. Hakikanin abin da ake nufi insha Allah, mazinaci baya aure aure na hakika illa yar usa mazinaciya. Domin ai mutumin kirki yana da wahala yayi sha'awar auren wadda rayuwarta duk ta kare a karuwanci. Shine ma'anan. Saboda idan ka ɗauki aya mai lamba 26 a cikin surata 24, suratul Nur, aya ce al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithu lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulu lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ma'ana matayen banza na mazajen banza ne, haka mazajen banza na matayen banza ne. Ma'ana yana ƙara fassara maka tafsirin wancan aya la yankihu kenan. Ashe la yankihu ana nufin auren ne na hakika ne. To wannan fassaran aure kenan amana ta harshe. Amma amana ta shari'a, aka ce aure shine kulla alaka tsakanin mace da namiji bisa dokokin da aka ɗauko daga littafin Allah da sunan Allah. Daga cikin wannan dokokin akwai bayar da sadaki. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, kamar da ke cikin aya ta 4 a cikin sura ta 4, suratul Nisa. Ku ba mataye sadakin su a matsayin kyauta daga Ubangiji. In har suka ɗebo wani yanki suka baku cikin daɗin rai, to shikenan ku ci. To aure kenan a ma'ana ta harshe da ma'ana ta shari'a. Allah ya nuna mana muhimmancin aure a wurare da yawa. Misali, karanta sura ta 4 aya ta farko: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha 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 wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaga nan ya ce ku tsoraci Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta sai ce matarsa, bai ce karuwarsa ba, a'udhu billah.
Ko abokiyar zama. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kuma daga tsakanin wannan mata da miji baffa an ishara ya yada mutane maza da mata da yawa. Ku tsoraci Allah da kuke hada juna da shi. Kaga nan ya nuna maka wato ainihin muhimmancin aure. Ya faɗa a cikin misali sura ta 30 aya ta 21: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Suratul Rum. Ma'ana yana daga cikin ayoyin Ubangiji ya halitto matayenku, sai ce daga jikinku, matayenku daga jikinku. Kenan kaga ba ƙaramin abu ba ne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan farkamankum zalika anna alla ta'ulu. Kaga duk magana ne akan mai aure, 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 aure. Saboda muhimmancin aure, Allah ya sanya aure cikin duk abin da ka sani. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Cikin komai, cikin sura mai lamba 51 aya 48 zuwa 49. Kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 36 aya 36, 36, surat Yasin: subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim ma la ya'lamun. Ma'ana duk komai da ka sani akwai. Haka cikin suratu Nabai aya ta 8: wa khalaqnakum azwaja, haka muka yi ku daban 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 daban. Kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 55 misali inda ke nuna maka akwai aure hatta a cikin teku, dan ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun mai lam. Kaga aure ne. Ya kuma faɗi irin wannan a cikin sura mai lamba 20 da suratul Furqan: wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adbun furatun wa hadha milhun ujaj waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. An gane ko? Ma'ana hatta a cikin teku, tunda ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Shi yasa idan ka kalli duniya da kyau, ayoyi ne. Wa fil ardi ayatun lil muqin wa fi anfusikum afala tubsirun. Komai Allah ya bibbiyu bibbiyu, ai aure ne. Misali, inda koshi akwai yunwa.